من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka والسلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da haɗuwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 17 ga watan Rabi'ul Awwal a wannan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 15 ga watan huɗu shekara ta 2006 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasin mu na 91. Darasin da ya gabata ƙarshen abin da muka karanta shine babul istikharati wal mushawarati. Yau kuma za mu tashi babu istihbabi zahabi ila al-eid wa iyadati al-marid wal Hajj wal ghazwi wal jinazati wa nahwiha min tariqin والرجوع من طريق آخر لتكثير مواضع العبادة. باب استحباب الذهاب إلى العيد، باب da yake magana dangane da mustahabbin tafiya idi wa iyadatul maridi, da mustahabbancin zuwa gaida mara lafiya, wal hajji, da tafiya aikin haji, wato shiga Makka ko shiga Mina ko shiga Arfa, wal ghazwi, da fita ta yaƙi, fita daga gari za ka yaƙi, wal jinazati, da fita bayan gari don zuwa binne gawa, wa nahawiha, da makamantansu, min tariqin, ta wata hanya, war ruju'i min tariqin akhar, da dawowa ta wata hanyar ta daban. Wato mustahabbi ne lokacin da zaka fita ɗaya daga cikin ababen da aka lissafta, shine zaka je idi, zaka je gaida mara lafiya, zaka je aikin haji, fita ta yaƙi, zuwa binne gawa. Idan mutum ya fita ta wata hanya, to in zai dawo gida sai ya dawo ta wata hanyar ta daban. Hakan mustahabbi ne, saboda me? Litaksiri mawadi'il ibada, dan yawaita wuraren ibada. Don akan hanyar ka ta tafiya ibada zaka, akan hanyar ka ta dawowa ka dawo daga ibada. To ya kamata wuraren da ka bi wajen tafiya su saba wa wuraren da ka bi wajen dawowa, dan kowane titi ya samu rabansa na bayyanar da ibada a kansa. Mustahabbi ne yin hakan, ba wai dole ba. An Jabirin radiyallahu anhu qal kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An karɓo hadisi daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi tsira da aminci tabbata gare shi da iyalan gidansa ya kasance idza kana yawmu idin, idan ranar idi ta zo, khalafa tariqa, sai ya saba wa hanya, ma'ana sai ya dawo ta hanyar da ba ita ya bi ba wajen tafiya idi. Shine khalafa tariqa din. Lokacin da zai fita ya bi wannan titi, lokacin dawowa sai kuma sai ya dawo ta wani titin na daban. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Qawluhu khalafa tariqa, fadar sa na cewa khalafa tariqa, yakan saba hanya, me wannan ke nufi? Ya'ni zahaba fi tariqin wa raja'a fi tariqin akhar, yana nufin wajen fita sai ya tafi ta wata hanyar, wajen dawowa sai ya dawo ta wata hanyar ta daban ba wadda ya fita akan ta ba. To kaga wannan hadisi ya zama nassi dangane da saba hanya a ranar idi. Ba bambanci tsakanin idin karamar sallah da kuma idi na babbar sallah. In dai ranar idi ce, haka manzon Allah yake yi kuma haka yi mustahabbantar ayi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana yakhruju min tariqi ash-shajara wa yadkhulu min tariqi al-mu'arras. Hadisi daga Abdullah dan Umar, Allah shi kare da a gare su shi da mahaifinsa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da mun tabbata gare shi, kana yakhruju min tariqi shajara, ya kasance yakan fita ta hanyar da ake kira tariqu shajara idan zai bar Madina, in zai fita daga Madina, tafiyar zuwa yaki, tafiyar zuwa aikin haji, tafiyar zuwa umara, yakan fita min tariqi shajara. Wa yadkhulu, in ya zo shigowa Madina kuma sai ya shigo min tariqil mu'arras, ta wani titi da ake kira tariqul mu'arras.
Akwai wani wuri ne wanda zango ne daga cikin zanguna na matafiya a da suke yada zango a wajen su kwana, to sai ya shahara, to titin da ke bi ya je wajen sai a ce masa tariqul mu'arras. Kamar yanzu ka nan gurin ka ce idan zai tafi wuri kaza ya bi ta titin Kura, wajen dawowa ya biyo ta titin Gwarzo. Ai kaga titin ba a Gwarzon ya tsaya ba, amma yakan bi ta Gwarzon ya wuce. Ai kaga titin ba a Kura ya tsaya ba, amma yakan bi ta Kura ya wuce. To kamar haka ne tariqul shajara, tariqul mu'arras, sanannan hanyoyi ne na zuwa Makka a wancan lokaci. To kaga wannan shi ma wato ƙarƙashin sa za a fahimci cewa idan annabi zai fita daga gari wato zuwa wani wuri, to yakan bi ta wani titin, wajen dawowa ya dawo ta wani titin na daban. Wa iza dakhala makkata, idan ya yi nufin shiga Makka kuwa, dakhala min as-saniyati al-ulya, yakan shiga Makka ta tudunta, wa yakhruju min as-saniyati as-sufla, yakan fito daga Makka ta gangaranta. A wancan lokaci garin Makka na tsakiyar wani tudu da gangare sanannu, tun da garin baya da faɗi. To idan zaka shigo, idan manzo Allah zai shiga garin sai ya shiga ta as-saniya tudu, ta yadda lokacin nan sai ya shiga Makka yana mai yin gangara. Idan ko ya tashi fita daga Makka sai ya fita ta gangara din, sai kuma ya zagayo ya biyo wata hanyar ta daban dan fita daga Makka. To a nan gurin dangane da ranar Idi mun samu hadisi, shine hadisin wa? Hadisin Jabir dan Abdullahi ya nuna idan annabi zai tafi Idi yakan dawo, yakan fita ta wata hanya ya dawo ta wata hanya ta daban, sawan idin karamar sallah ko babbar sallah. Sannan kuma hadisin Abdullahi dan Umar shi kuma ya nuna mana idan annabi zai fita tafiya ta barin gari, an gane ko, yakan fita daga Madina ta wata hanyar ya dawo ta wata hanyar ta daban. Haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ke yi. To kun ga a nan gurin wajen fita, sawa'un fita ta tafiya aikin hajji ce ko tafiya aikin umara ko fita dan jihadi, duk dai abin da yake yi kenan. Ina fata an fahimta. Amma aljinaza, fita dan jana'iza, dan zuwa abin ne gawa, shin ya shiga cikin wannan hadisi na Abdullahi dan Umar bisa ga nassi ko kuma an riskar da shi ne ta fuskar kiyasi? Abinda za mu gani a fili kiyasi ne. Da haka yanzu dai muna da nassi dangane da me ababai guda biyu. Abu na farko shine me idi, zuwa ko dawowa daga idi a saba hanya. Abu na biyu ita ce fita ta barin gari, sawa'un mutum ya tafi ne da niyyar aikin haji, da niyyar aikin umara, jihadi za shi, kasuwanci za shi, ka fita Kano ta wata hanya, to sai ka dawo ta wata hanya ta daban. Wannan in ka samu dama mustahabbi ne yin haka. Amma fita zuwa wajen binne gawa, ka fita ta hanyar ka dawo ta wata hanyar ta daban, to wannan ba nassi ne karara ya nuna haka ba, amma ya fahimci haka ne ƙarƙashin nassin, sai ga cewa tun da waɗancan dukkanin su sunan su fita, to haka fita ma zuwa abin ne gawa ita ma sunan ta fita kenan. To amma wannan akan yi wannan izina ne idan ya zanto fita zuwa abin ne gawa an saba a garin da makabartarsa tana bayan gari. To idan makabartu sun riga sun zama tsakiyar gari fa, to kaga wannan ba za a riskar da shi da fita ta tafiya ba. Sannan ko da makabarta tana bayan gari, wato ba kamanceceniya mai yawa ta dab da dab da juna tsakanin fita zuwa makabarta ka je ka binne gawa ka dawo, da kuma fita zuwa wani gari balagoro ko dan kasuwanci ko dan duba mara lafiya ko dan sada zumunci ko dan aikin haji ko dan umara ko dan jihadi. Dan kowa san wancan wata fita ce wadda ba tsammanin ka ba ne ka dawo nan da minti 10 ko nan da minti 30 ko nan da minti 20, kila za ka yi kwanaki, kila za ka yi watanni. To irin wannan kaga daban da wannan wadda yanzu yanzu dab da dab za ka je da an binne gawa kuma ka dawo. Ina fata an fahimta. Dan haka a nan gurin waɗansu malamai suka ce ya kamata mu taƙaita akan abin da nassi ya nuna ƙarara, mu mustahabbantar da fita ta wata hanya, dawowa ta wata hanya ta daban, dangane da abin da nassi ya zo ƙarara a kansa. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, mu nemi abin da koyaya aka samu kamanceceniya, in dai shi ma ya karɓi sunan ibada sai mu riskar da shi da wannan. To malaman da suke da wannan ra'ayi na biyu shi yasa suke cewa irin yadda mustahabbi ne ka fita idi ta wata hanya ka dawo ta wata hanya ta daban, to haka inda sallar juma'a zaka sai ka fita ta wata hanya ka dawo ta wata hanya ta daban. Waɗansu ma suka ce kai ko da daga gidanka zaka je masallacin unguwarku kamsu salawati, in ka je ta wata hanyar sai ka dawo ta wata hanyar ta daban. Suka ce domin da sallar idi da sallar juma'a da sallar ta kamsu salawatu dukkaninsu ibadat ne. Fa hunaka tashabuhun min haythu kaunuha ibada, akwai kamanceceniya da juna ta kasancewar su dukkaninsu ibadoji ne. To da haka kenan yadda a idi zaka canza hanya, haka a juma'a ma zaka canza hanya, haka in zaka fita daga gida don ka je wato ainihin ka Ka yi sallah ta kamsu salawat cikin jam'i, to ita ma wajen dawowa zaka canja hanya. Waɗansu ma suka ce kai kowace ibada, kamar ka fita daga gida zaka je ziyara, to zaka dawo ta wata hanyar ta daban, in dai ziyara ce irin wannan ta girmama wani mutum da yake da daraja saboda darajarsa ko dan saboda wajabcin wani abu na haƙƙi da Allah ya ɗora a kanka. Garin ku ɗaya da mahaifinka, sai ka fita daga gida dan ka je gidansa, ka je ka ga yadda shi, ka dawo gidanka. To ta hanyar da ka fita sai ka dawo ta hanyar ta daban. Sai ka fita ka ga yadda wani malaminka ko wani shugabanka, to ta hanyar da ka bi ta hanyar fita sai kuma ka canja wata hanya ta daban wajen dawowa, domin dukkaninsu fice-fice ne waɗanda suke na ibada. Ka fita can dan ibada, nan ma ka fita dan ibada, da haka sun yi kama da juna. To tsakanin waɗanda suka ce don mu ga mai fita ta ibada mu canza hanya wajen tafiya daban da ta dawowa, da waɗanda suka ce mu taƙaita inda nassi ya ce mu taƙaita, wanne ne yafi? Ko shakka babu abin da nassi ya ce shi ne yafi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita masallacin Juma'a so nawa a rayuwarsa ta Madina, tunda aka shar'anta Juma'a har zuwa lokacin da ya bar duniya, shekaru 8 yayin yana sallar Juma'a. To amma ba a taba ganin ya ɗauki mataki na canja hanyar zuwa ta sha bamban da ta dawowa ba irin yadda ya yi idi, da yayi ko da an ruwaito. Sannan ya fita ya je ya dubo marasa lafiya, ya fita ya kai ziyara ga waɗansu, ya yi kaza ya yi kaza, ba a taba ganin ya canja hanya ko ya ce a canja hanya ba irin yadda ya yi a idi. Kun ga kenan ba za mu riskar da komai da komai ba cikin nassi sai abin da nassi ya dakatar. Dan babi ne na ibada wanda baya karɓan kiyasi. Ibada babu kiyasi a ciki sai an samu nassi. Ina nufin wajen tabbatuwar ibada ba za a tabbatar da ibada ba ta fuskar me kiyasi, dole sai ta fuskar nassi. Wannan shine abin da ya kamata mu fahimta. Da haka a nan wurin cikin abin da Malam Nawawi ya lissafa, istihbab az-zahabi ila al-eid, kaga wannan nassi ne. Wa iyadatul maridi, wannan nassi ne ko kiyasi? Kiyasi. Wal hajji wal ghazwi, wannan menene? A'a, nassi ne. Domin kana yakhruju min tariqi shajara wa yadkhulu min tariqi al-mu'arras. Wannan ko fita ta aikin haji ta barin gari, kaga ta juma'a cikin gari ne, ta aikin haji fa ta barin gari ne, haka jihadi ma barin gari ne, haka in kasuwanci zaka da menene barin gari ne, wannan kaga shi ma nassi ne. To amma ta zuwa a je a kai gawa a dawo wal jinazati, wannan nassi ne ko kiyasi? Kiyasi ne. Haka da ya zo cewa nahawiha, dukan wannan menene? Kiyasi ne kenan, ba nassi ba ne, mutum daga abin da nassi ya zo a kansa. Ina jin mun gama da wannan.
Malam, a idi ba za a iya samun mai nasi ba ta hanyar hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya raba ranar Asabar Lahadi da cewa ɗaya ta Yahudawa, ɗaya ta ainihin Nasara. Ita kuma Juma'a ita ce idin mutane. Misali idan ya ambace ta da sunan idin
Baka fahimci abin da na faɗa ba tun ɗazu kenan. Na ce manzon Allah ya yi shekara 8 yana juma'a, ba a taɓa ganin ya canza hanya ba, kuma bai ce wani ya canja ba. Ko ka taɓa gani? To ka gani. Har yayi shekara 8 yana juma'a ba a ga ya canza hanya ba. Ba wanda ya rawaito cikin sahabbai da suka rayu da shi, da ya canja kuma da sun yi mai. Tunda akwai abin da bai kai wannan muhimmanci ba masu ruwaito. Akwai abin da baya da alaka ma da ayi koyi da shi sun ruwaito. Daidai da motsin aswaki, karan aswaki a bakin manzon Allah sai da suka ruwaito. To ta aka idan ka zo yin aswaki sai ka kwaikwayi karan irin nashi, ai baka ji sautin ba, amma duk sun ruwaito. To da ya canja a zuwa juma'a shekara 8 yana juma'a, da ya canja hanyar zuwa ta kawo banda ta dawowa, da an gano. To ka gani tunda ba ai ba kuma sai ka bashi sunan idi ka ce tunda shi ma idi ne.
Malam, wannan ma'arar sun samu ta ne daga Arasa.
Tambaya ta kake ko kuma bayani kake? Daga at-ta'aris aka same shi. At-ta'aris shine yin barci a ƙarshen dare. Matafiya sukan yi barci a ƙarshen dare don su tashi kuma da sassafe. Allahumma amin. Sai abu guda biyu ya rage. Abu guda biyun da ya rage, na farko me ake nufi da canza hanya? Ina fata mun fahimta. Na biyu, me hikimar da ke cikin canza hanya? An sa tambayar farko, me ake nufi da canza hanya? Kowa ya san cewa in yanzu daga nan gurin zaka fita, ka bi ta nan titin, kai nan yamma, ka fita jikin Daula Hotel, kai da kake nan Ungogoro da Kano, wajen dawowa kuma sai ka zagayo ta nan wajen NTA ka shigo ta daga gabaci, kowa ya san kayi mai ka canja hanya. To haka waɗansu malamai suka fassara canja hanya ɗin, abin da kowa shi zai iya fahimta. Duk wanda zai fita daga Kano ta ƙofar Nasarawa ya tashi shigowa kuma ya shigo ta ƙofar Dan Agundi, yayi mai ya canza hanya. Duk wanda zai fita ta ƙofar Mata ya shigo ta ƙofar Wambai, yayi mai ya canza hanya. Wannan shine abin da galibin malamai suka faɗa.
Waɗansu suka ce a'a, abinda ake nufi da canza hanya ba lallai sai ya kai wannan ba, wannan din ba canza hanya ne, amma ba lallai sai shi kaɗai ba. Dukkan mutumin da yanzu ya fita daga nan masallacin ya kama titunan na Ungogoro da ya yamma har zuwa bakin daula, lokacin da ya fita sai yake bin gefen daman titin, da ya je dawowa sai biyo kuma ɗaya damar ta can, to sunan shi ya canza hanya, dan inda ya taka da zuba ne ya taka yanzu. Kaga kenan irin manyan titunan nan na zamani wanda aka raba su tsakiyar su, yanzu ka bi titin Zaria Road kaga express ne an raba shi tsakiyar shi da wani katon siminti, lokacin da ka bi ta nan gurin kuma ka je dawowa ka dawo ta san tsaye gefen, sunan shi kayi mai ka canza hanya. Aka waɗansu malamai suka ce, waɗansu sun faɗa haka, amma galibi sun fi yarda da fassarar farko. Suka ce hakikanin gaskiya abinda ake nufi da canja hanya, yanzu ka bo ta hanya ka ga waɗansu gidaje, ka ga waɗansu mutane irin waɗanda ba su ka gani ba lokacin dawowa, kaga ko wannan baya tabbatuwa sai in ka yi mai, sai in ka canza hanya a misalin farko da muka bayar, ba a misali na biyu ba. Wannan shine hakikanin canza hanya. To me ake nufi sannan me hikimar canza hanya? Manzo Allah dai bai bayani karara ba ta bayyana cewa ga dalilin da yasa ya canza hanya. Waɗansu malamai suka ce domin ka samu wuraren da za su yi maka shaida da yawa, domin duk inda kai ibada zai zama maka shaida a ranar tashin kiyama. Ka bi ta nan wajen tafiya, ƙasar wajen za ta ba da shaida ta nan ka bi lokacin da ka ibada. Ka bi ta can wajen dawowa, ƙasar wajen za ta ba da shaida a ta nan ka bi wajen dawowa daga ibada. Haka waɗansu malamai suka ce. Waɗansu malamai kuma suka kawo wani dalilin daban, suka ce a'a, hikimar wannan shine li izhari hazihi shari'a, hazihi sha'ira, dan bayyana sha'irar musulunci, ya zanto kowane titi a rannan a gari ya samu kasansa na dandazon masoya Allah, na taron masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan hakan ya bakantawa kafirai rai, dan hakan ya bakantawa munafikai rai, duk inda suka duba sai suka taron bayan Allah za su ko sun dawo daga ibada. Amma in titi ɗaya kawai aka bi wajen tafiya, titi ɗaya wajen dawowa, to ba za a bayyana wannan ƙarfin musulunci ɗin ba da sha'ira yadda take. Ina jin wannan hikimar ta biyu tana da ƙarfi. Waɗansu malaman suka ce ko mun yadda cewa akwai waɗancan ababen guda biyu, mu abin da muka fi damuwa da shi annabi yayi ko bai yi ba, yayi, mu yi kawai at-ta'assi wal iktida. Tunda Allah ya laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kai lokacin da kake kana jin shu'urin koyi nake da annabi, wannan ya ishe ka guzurin zuwa tashin kiyama. Ina fata an fahimta. Wannan ya ishe ka guzuri na tashin kiyama, ka ji cewa iktida kake, koyi kake da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu istihbab taqdim al-yamin fi kulli ma huwa min bab at-takrim. Babin da yake magana akan gabatar da dama cikin dukkan abin da yake a ɓangare ne na karrama abu da mutunta abu. Duk abin da za a mutunta shi to ana gabatar da dama ne ba hagu ba. Kal wudu'i, kaman alwala, wal ghusli da wanka, wat tayammumi da kuma taimama. Bari mu bi su ɗaiɗai. Alwudu alwala zaka gabatar da dama, haka alghusli wanka zaka gabatar da dama, haka at-tayammumi taimama ita ma zaka gabatar da dama kafin hagu. Haka ne ko ba haka ba ne? Kun sallama 100% haka ne ko ba haka ba ne? Dole akwai bayani. Gaban alwala akwai gaɓoɓin da suke ɗaiɗai ne, kamar fuska gaba ce guda ɗaya, ko wani ɗan adam fuska ɗaya gare shi, ko akwai ta biyu. Kamar kai da ake shafarsa, kai ɗin shi ma dai guda ɗaya ne, ko kuwar kai, ko akwai wanda yake da guda biyu. Kaga akwai ƴan ɗaiɗai. Akwai kuma gaban da suke biyu ne, amma kuma ghairu mumayyazai ne, ba a rabe su ba, ɗaya ya can ɗaya ya can. Ina fata an fahimta. Kamar kunnuwa, duk da guda biyu ne, amma ba wai a ware suke ba irin yadda hannaye suke a ware, dan gaba ɗaya kai ya ɗauke su. To akwai gaban da suke kuma guda biyu ne, amma ɗaya yayi nan ɗaya yayi nan. Duk gabar da take guda ɗaya ce, ba maganar sai ka fara ta daga ɓangaren dama ko ɓangaren hagu, kai tsaye za ka fara ta ne gaba ɗayanta. Yanzu idan ka zo alwala, ka ɗebi ruwa a hannunka, za ka wanke fuskarka gaba ɗaya, za ka haɗe fuskar haka, kamar ruwan a fuskar gaba ɗaya. Inda hannu biyu ka ɗebi ruwan, kai haka ka haɗa fuskar ka haka, kaga wannan hannun na shafar ɓangaren dama, wannan na shafar ɓangaren hagu lokaci guda yayi. Ba cewa sai ka fara tsagen dama sannan ina Tsagen hagu, tun da gabar guda ɗaya ce. Lokacin da ka zo ka jika hannayenka da ruwa, ka gaba ɗaya za ka ɗaura hannayen daga nan goshinka ko zankonka, ka yi baya da su sai sun kai ƙeya, sannan kuma ka dawo da su zuwa ga goshinka. Ka ganin gurin ma baka cewa ka fara daga dama sannan hagu, tun da gabar guda ɗaya ce. To kaga da ya ce kalwudu'i kawai yayi shiru, ashe abin yana buƙatar bayani. Shi yasa nace kun sallama, kuka ce kun sallama, amma yanzu ya bayyana cewa ba mu sallama gaba ɗaya kenan. Sannan idan gabbai guda biyu ne waɗanda ba a ware su da juna ba, kamar kunnuwa wajen shafar su, ai kaga gaba ɗaya kake shafar su, ba wai sai ka fara na dama sannan na hagu ba. Don lokaci guda wato ainihin ruwan da ka shafa kanka da shi, da shi ne kuma za ka shafi kunnuwanka. Manuniyar ɗan yatsan dama za ka sa a cikin ƙofar kunnen dama, manuniyar ɗan yatsan hagu a cikin ƙofar kunnen hagu, babban ɗan yatsan kuma ya faro daga bayan kunnen daga ƙasa ya yo gaba ya shafo bayansa kuma har zuwa nan daga sama. Kaga lokaci guda ka shafe su. Sai fa in mutumin da yake da larura mai hannu ɗaya, kaga shi ba zai iya shafar guda biyun lokaci guda ba, to sai ya fara da dama sannan ya je hagu, ba fara daga hagu zuwa dama. Amma mutumin da yake da hannaye gaba ɗaya, kaga lokaci guda zai musu, saboda me? A haɗe suke wato ainihin da juna. To amma abin da yake a ware fa, kamar hannun dama da bai yake da hannun hagu, kafar dama da bai yake da kafar hagu. Game da kafa lalle kan sai ka fara wanke ta dama sannan ka je ta ina? Ta hagu. Game da hannu fa shi ma haka ne? Eh, a'a. Eh, idan wanke hannu ne zuwa gwiwa sai ka fara wanke hannun dama sannan hannun hagu. A'a, idan wanke hannu ne zuwa wuyan hannu, tafukan hannu, su wannan ba a ware a fara na dama daban a fara na hagu, gaba ɗaya ake cakuɗa su a cikin alwala. Dan shi ne nassin hadisin Usman dan Affan da Humran ya rawaito daga wajensa. Usman dan Affan ya zo ya alwala a gaban mutane, aka ga ya ɗebi ruwa ya kamfita ruwa a hannunsa, ya zuba a tafukan hannunsa guda biyu yana murtsuka su haka lokaci guda. Wanke hannun fari kenan. Ya sake ɗebowa ya sake murtsuka su gaba ɗaya lokaci guda ba tare da ware na dama sau uku sannan na hagu sau uku ba. Wannan ya saba sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba haka Annabi ya alwala ba. Annabi na wanke su ne a haɗe da juna su uku su biyu. Ina fata an fahimta. To kaga amma idan aka zo wanke hannu zuwa gwiwar hannu, wannan sai ka fara da dama sannan ka je hagu. Ina jin mun fahimci wannan. Wal ghusli, haka dangane da wanka. To a wanka ɗin nan ba shi ma na buƙatar ƙarin bayani. Idan a nan wankan mutum zai yi alwala, to kaga ai zai yi alwala ne kamar yadda take ta wajen wanka. Wannan abin da muka faɗa a wajen alwala ba sai mun maimaita shi a nan gurin ba, a wajen wanka ba. Sannan kuma mutum zai wanke kan shi gaba ɗaya bayan ya yi alwala, kaga kai ma ai gaba ɗaya ne, ba a cewa ya fara da tsagen dama sannan tsagen hagu. Idan ya ɗebo ruwa cikin tafin hannunsa guda zai zuba ne akan sai ya murtsaka ta ko ina ya tabbatar gindin kowane gashi ya samu ruwa. Ɗaya kenan. Ya sake ɗebowa cikin tafin hannu ɗaya ya zuba akan ya murtsuka ya murtsuka ya tabbatar ko ina ya shiga, biyu kenan. Ya ɗebo na uku, ya haka yayi guda uku kenan. Kaga shi ma nan ba maganar tsagen dama daban sannan na hagu. Amma lokacin da zai jika sauran jikinsa, to a nan ne zai raba jikinsa, ɓangaren dama ya fara wankewa sannan ɓangaren hagu. Ina fata an fahimta. To kaga a cikin wanka ɗin kenan yana nufin wannan wurin. Wata yammumi da taimama, to kaga a nan shine abin da ba musallama ba gaba ɗaya. Don taimama idan zaka yi ta bisa ga yadda hadisin manzon Allah ya nuna, a abu guda biyu ake shafa, hannu da fuska, banda nan ba a shafar ko ina a taimama. To kuma hannaye zuwa nan wuyan hannu ne ba zuwa gwiwar hannu ba. Hadisin da ya nuna zuwa gwiwar hannu hadisi ne da'ifi. Kaga lokacin da mutum ya ɗauki hannayensa guda biyu, tafukan hannunsa ya ɗora akan ƙasa, ya ɗago su haka, zai bushe hannayen nasa, sannan sai ya ci gaba da murtsuka su haka da juna, hannayen a haɗe, yana diddirza tsakankanin 'yan yatsu. An gane ko? Idan ya yi wannan ya ƙare, ba sai ya sake bugun ƙasa na biyu ba, sai kuma ya shafe fuskarsa gaba ɗaya, tun daga mafarar kunnen dama zuwa ƙarshen kunnen hagu, tun daga nan maɓuɓɓugar gashi daga kan goshi zuwa haɓarsa, da ya shafe gaba ɗaya. Cikin ya ƙare taimama. To kaga ba maganan a fara da dama sannan hagu. Amma tun da shi ɗan Shafi'iyya ne, kila suna da tsarin a fara da dama sannan hagu, don haka ya kawo shi a nan gurin. Amma a nassin hadisi kan raga yadda Annabi ya taimama kuma ya ce ayi. Ban ji ba.
Duk ɗaya ne, ko ka kakkaɗe ko ka bushe duk ɗaya ne. Mun gama da wannan. Wa lubsu saubi, na'am.
Kamar wajen wanka ɗin, in ka riga ka wanke kanka ka zuba ruwan gaba ɗaya yayi ko wani
Yayi. Wa lubsu saubi, tunda ce mustahabbanci kaga ai ba dole bai ce ka zo babu istihbabi. Idan mutum ya saba mustahabi ai ba a cewa abin da ya bai ba. Da sanya tufafi, lokacin za ka sanya tufafi riga ko wando, sai ka fara sa hannun dama sannan na hagu, sai ka fara sa kafar dama a wando sannan kafar hagu. Wannan ali da sanya takalmi, yayin da zaka sanya takalmi sai ka fara sa kafar dama sannan ta hagu. Wal khuffi, haka lokacin da mutum zai sa huffi ko abin da ya kama da huffi shine kamar me, kamar safa, sai mutum ya fara sa ta kafar dama sannan ya kai ta hagu, wannan mustahabbi ne. Wasarawili da wando, an gane ko. Wa dukhulul masjidi, da shiga masallaci, ka fara shiga da kafar dama sannan ta hagu. Wasiwaki, da kuma aswaki, wato kayi da hannun dama ba da hannun hagu ba. Ko da wannan ma akwai ta cewa akai, dan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce abin da za mu kalla dangane da aswaki, gusar da datti ake yi, to ko gusar da datti hagu ake sawa ba dama ba. Yace amma cin abinci da sanya tufafi kaga ba gusar da datti ba ne ba, yin kwalliya ne. Haka alwala ko wanka kaga wannan tsarki ne, yin tsarki ne. To a wannan lokacin zaka gabatar da dama, amma lokacin da zaka gusar da datti to zaka yi amfani da hagu. Dan ko kama ruwa ka tashi da hannun dama ake ko da hagu? Yace to haka in zaka tsaftace haƙoranka kuma zaka riƙe aswakin ne da hannun hagu. Shi haka Ibn Taymiyyah ce, haka ijtihadi shi kai shi. Yace izalatul khabath ne, izalatul khabath ne. Wal iktihali, da sanya kwalli, lokacin da mutum zai sanya kwalli zai fara da idon dama sannan na hagu. Wa taqlimil azfari, da yanke farce, sai mutum ya fara da yatsun hannun dama sannan na hagu, sai mutum ya fara da yatsun kafar dama sannan na hagu. Wa qassi sharibi, haka lokacin da mutum zai gajarta gashin bakinsa zai fara daga ɓangaren dama sannan ɓangaren hagu idan zai rage tsawon gashin bakinsa. Wa natfil ibti, haka lokacin da mutum zai tsige gashin hamatarsa zai fara da hamatar dama sannan hagu. Wa halkar ra'asi, lokacin da za a yi wa mutum aski sai an fara daga ɓangaren dama sannan hagu. Wani ce to kila wani zai ce to me bambancin da shafar kai? Ce wancan ababin alwala ne, a wannan lokacin tsarki ne kake ba datti kake gusarwa ba, amma lokacin da kake rage gashin ka me kake gaba abin nan datti ne kake kawarwa. Dan idan gashin yayi yawa ya zama mai datti. Sannan kuma shi shafar kai ana iya yin sa gaba ɗaya, amma aski za a iya yin sa gaba ɗaya? Ba za a iya yin sa gaba ɗaya ba. Almuhim waɗansu malaman haka suka ce, waɗansu suka ce, amma dai za mu gani nassin hadisi manzo Allah an fara aske masa ɓangaren dama, wannan sai mu ce mun cire shi daga umumi kenan. Wasalami min salati, lokacin da mutum zai sallama a cikin sallah sai ya fara cewa assalamu alaikum wa rahmatullah zuwa dama, sannan me assalamu alaikum wa rahmatullah zuwa ga hagu. Wal akli, haka lokacin da mutum zai ci abinci. Wa shurbi, haka lokacin da abin zai sha abin sha, mutum zai ci abinci ne da hannun dama, zai sha abin sha shi ma da mai hannun dama. Ma'ana in zaka ɗauki ruwa ka sha to da hannun dama zaka riƙe ka sha, in zaka ci abinci to da hannun dama zaka ci. An gane ko? Wal musafahati, mika hannu dan musafaha, baka ba mutum hannun hagu sai dai ka bashi hannun dama. Wastilamil hajar al aswad, haka lokacin da mutum zai sumbaci ko zai taba hajar al aswad ga wanda bai samu damar sumbatarsa ba, taba shi da zaka yi dan ka sumbaci hannunka to zaka taba shi ne da hannun dama ba da hannun hagu ba. Wal khuruj min al khala, fitowa daga ban daki, mutum zai fito ne da kafar dama lokacin fitowa. Wal akhdhi wal ata'i, lokacin da zai karɓa ko zai bayar, zai karɓa ne ya bayar da hannun dama. Wa gairi zalika mimma huwa fi ma'anahu, da wani wannan cikin abin da ya iya shiga cikin ma'anar wannan din. Wa yustahabbu taqdimul yasari fi didd zalik, mustahabbi ne a gabatar da hagu a abin da yake kishiyoyin waɗannan. Ina fata an fahimta. To kishiyoyin waɗannan game da wanda zai sanya riga, an ce in zai fara ya fara da me hannun dama, to in zai cire fa sai ya fara cire hagu. Wando ya fara sa kafar dama, in zai cire fa wato sai ya cire kafar abin nan hagu. Takalmi in zai fara sa ya fara sa me Kafar dama, amma in ya zo cirewa fa ya fara cire hagu. Ma'ana sai a gabatar da hagu a kishiyar waɗannan ababen da aka lissafa. Kal imtikhati, ya ce yanzu misali kamar fyace majina. Fyace majina ba a san ka ɗauki hannunka na dama ka ɗora akan hanci ka fyace, sai dai hannun hagu. Ina fata an fahimta. Al imtikhat kenan. Wal busaqi an al yasari, haka idan mutum zai tofar da yawo a bakinsa ba a san ya kalli ɓangaren dama ya tofar da yawo, sai dai me ya kalli ɓangaren hagu ya tofar da yawo. Ka duba musulunci daidai tofar da yawo ba ƙyale kake yadda kaga dawo sai a faɗa. An gane ko? Wa dukhulil khala'i, shiga ban daki, in mutum zai fara shiga ban daki zai fara shiga ne da kafar hagu. Wal khuruj min al masjid, fitowa daga masallaci in mutum zai fito zai fara fitowa ne da kafar hagu, wajen shiga ko ya shiga da dama. Wa khal'il khuffi, cire khuffi, mutum zai fara cire kafar hagu. Wan na'ali, da takalmi, galibi da an ce annal ana nufin takalmi wanda yake kafa waje, amma zai ɗauki ma'anarsa kowane irin takalmi. Wasarawil, cire wando, wasaubi, da tufafi, wal istinja'i, da yin tsarki, mutum zai kama ruwa dan yayi bauli ko bayan gida, da wannan da hagu zai yi. Wa fi'ilil mustaqzirati, da dukan wani abu na kazanta ko datti wanda dai mutum zai iya kyankyamin sa, to duk wannan hagu ake gabatarwa, ba a gabatar da dama. Kamar daure gyambo, ana sha'awa ne ko ana ganin kazantarsa, kaga da hagu mutum zai gabatar, sai fa yin abin da hagun ba za ta iya yi ba. Wa ashbahi zalika, da makamancin haka. To waɗannan duk ababan da yake so ne ya faɗa a cikin babin, yanzu ne fa zai kawo musu dalilansu da zai kafa hujja a kansu, tunda waccan da'awa ce yayi cewa kaza da kaza, yanzu kuma sai hujjojin da za su tabbatar da wannan. Qala Allah ta'ala fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Al-ayat. Qala ta'ala fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama. Ubangiji ta'ala ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma duk wanda aka baiwa littafin sa ta daman shi, fa yaqulu, zaka je na cewa ha umqra'u kitabiya, ku ungo ku karanta littafi na ku gani. Menene yake nufi da wannan aya? Yana nufin yin al'amurra masu kyawu da dama kamar kyakkyawan fata kake wa kanka dan a sa ka cikin waɗanda za a ba su takarda a hannun dama, tunda al'amurra ne masu kyau kake yi da dama. Shine mahallin shahid a cikin ayar. Sannan qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce fa ashabul maimanati ma ashabul maimana, sai waɗanda za a baiwa takarda a hannun dama. Yi mamakin waɗanda za a baiwa takarda a hannun dama, matsayinsa da karamci da za su samu a ranar tashin kiyama. Wannan ma dai abin da muka faɗa a waccan ayar shi zaka faɗa a nan. Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, sai waɗanda za a baiwa takardarsu a hannun hagu. Yi mamakin waɗanda za a baiwa takardarsu a hannun hagu, kaskanci da takaici da za su samu kansu a cikin ranar tashin kiyama. Abin nufi dukkan wanda yake wa kansa fata na gari cewa a bashi takarda a hannun dama, to alamar hakan shine a ga yana gabatar da dama wajen ayyukan alkhairi, wajen ci, wajen sha, wajen karɓa, wajen bayarwa, wajen sanya tufafi, wajen kaza, wajen kaza, cikin ababen da ya kidaya a baya. Amma dukkan mutumin da yake gabatar da hagu cikin al'amura na alkhairi, ya ci da hannun hagu, ko ya sha da hannun hagu, ko ya karɓa ya bayar da hannun hagu, to fa wannan kamar yana wa kansa mummunan fata ne ya zama cikin waɗanda za a ba su takarda da hannun hagu a ranar tashin kiyama. Allah tsare mu. Wato abin da Imam An-Nawawi yake nufi kenan. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yu'jibuhu at-tayammunu fi sha'nihi kullihi fi tuhurihi wa tarajjulihi wa tana'ulihi, muttafaqun alaihi. An karbo hadisi daga ummuna Aisha, Allah ta kare da a gare ta, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yu'jibuhu tayammunu fi sha'nihi kullihi, farawa da dama yana burge shi cikin dukkan sha'aninsa, fi tuhurihi, a cikin yin tsarkinsa, wa tarajjulihi, da taje gashin kansa, sai ya fara da tsagen dama sannan na hagu, wa tana'ulihi, da sanya takalminsa, sai ya fara da kafar dama sannan ta hagu. Muttafaqun alaihi, wannan Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Kaga wannan nassi ya zo dangane da tsarki, dangane da taje kai, dangane da sanya takalmi, amma kuma fi sha'anihi kullihi, kaga al'amura da dama za su shiga ciki. Wa anha qalat, daga ummuna Aisha Allah ta kare da gare ta tace kanat yadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Kanat yadu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-yumna li tuhurihi wa ta'amihi wa kanat al-yusra li khala'ihi wa ma kana min adhan. Ummuna Aisha tace hannun Annabi sallallahu alaihi wa sallama na dama ya kasance li tuhurihi domin yin tsarkin sa. Yakan yi da hannun dama. Abinda take nufi da yin tsarki a nan tana nufin wajen alwala da wajen wanka, cikin wuraren da muka buga misali muka yi bayanin cewa ana fara dama a cikin su, amma ba tana nufin kama ruwa ba, dan kar wani ya fahimce shi a matsayin kama ruwa, ba haka take nufi ba. Abin da yasa zaka fahimta haka sai ta ce wa kanatil yusra, amma hannun hagun ɗinsa ya kasance li khala'ihi, wannan wajen bayan gida kenan, wa ma kana min azan, da dukkan abin da yake na kazanta ko datti, gusar da datti, to wannan yana yi da hannun hagu. Domin alkhala ana nufin bayan gida, mutumin da ya shiga ban daki dan biyan bukatarsa ta bayan gida, da hannun hagu zai tsarki, ko yayi bawali da hannun hagu zai tsarki, ko zai katse majina, kaga wannan duk wani abu ne azan mai cutarwa, ko zai tofar da yau, kaga da hannun ɓangaren hagu zai tofar kenan, zai fyace majina da hannun hagu zai amfani, kaga wa ma kana min azan, da duk abin da ya kasance cutarwa ne, ba abu ne mai kyau ba, to wannan mutum zai yi da me? Da hannun hagu. Rawahu Abu Dawuda wa ghayruhu bi isnadin sahih. Imam Abu Dawud da waninsa suka rawaito wannan hadisi ta hanyar sanadi sahihi. Wa an Ummi Atiyah radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala lahunna fi ghasl ibnatihi Zainab radiyallahu anha. An karɓo hadisi daga Ummu Atiyya, Allah shi kare da a gare ta. Lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da su, ita da matan da suka jibinci wanke Zainab ɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da ta mutu suka jibinci wanke ta, manzon Allah ya ce da su fi ghasl ibnatihi Zainaba, wajen wanke yarsa Zainab radiyallahu anha, ya ce da su me? Ibda'ana bima yaminiha, ku fara da damanta, wa mawadi'il wudu'i minha, da kuma wuraren alwalanta. Ma'ana idan kun tashi wa gawa wanka, za ku fara wanke ɓangaren dama kafin mai kafin ɓangaren hagu. Kaga wannan shi ma ya zama kenan duk yana ƙara zama nassi wajen wannan. Gashi manzo Allah haka ya faɗa, muttafaqun alaihi. To ya ake yin wankan gawa kenan? Yadda ake wankan gawa, akan ɗaura mamacin ne akan wani abu mai tudu, gado ko wani benci ko wani teburi ko dukan wani abu mai tudu. Ina fata mun fahimta. Lokacin da aka ɗaura shi akan wani abu mai tudu, farkon abin da za a fara yi masa shine tsarki don gusar da dattinsa. Wannan tsarki ba a son hannunka ya taɓa al'auran mamaci ko mun dangantakarsa da kai. Da haka ake son ka sa wani tsumma a hannunka ko ka sa wata safar hannu da ita za ka yi amfani wajen yi masa tsarki, wajen wanke gabansa, wajen wanke duburarsa. Subhanallah. Ba ka jan Hausa ne ta ido, nace ko mun dangantakarka, kuma sai ka ce ko da matarsa ce. Ni abin da fa nace ko min dangantakarka, da Allah wannan ba ya zama umumi ba? Ko da ba sun umumi dai wasu ba su yi. To bayan ka riga ka yi masa wannan, sai ka zo ka yi masa alwala. Yadda ake alwala, ka fara wanke hannun dama, ko ka haɗa hannayensa guda biyun ka wanke, ko ka fara wanke wannan sannan wannan, tunda ba shine yake wankewa da kansa ba. Sai wajen kurkure baki. Wajen kurkure baki za ka sanya wani abu ko safa ko tsumma a cikin hannunka, sai ka jika wannan safar ko tsumman da ruwa, sai ka diddirza haƙoransa ka fitar da tin, dan ba ruwa za ka kwaraya a bakinsa ba. Dai idan ka kwaraya ruwa a bakinsa, system ɗin cikinsa da yake riƙe ruwa ya hana shi fita ta wata ƙofa sai lokacin fita ya yi, bayan na'urori sun gama aikinsu. Yanzu tun da ya mutu wannan system ɗin ya lalace. Da haka idan ka kwarara masa ruwa ya shiga ta baki ta makogaro, kai tsaye zai fito ta dubura. To a wannan lokacin yana akwai ragowar najasa sai ya wanko ta taho da ita, tunda tana ciki ba ta da hukunci. Amma in ta fito waje ka ba da wani aiki, ka fara wanka sai ka koma baya. Da haka ba za ka zuba masa ruwa a baki ba, tunda ba shi ne kurkure bakin ba, sai dai ka jika wani tsumma kana goga wannan tsumma akan haƙoransa don kawar da datti kan haƙora da kan harshe da kan dadashi. Wannan shine a makwafin kurkure baki. Ina ba ta an fahimta. To.
Kaga wajen shaƙa ruwa yanzu ba shine zai zuƙi ruwa da iska ba, tunda baya da rai. Inda yana da rai zuƙar ruwan zai kuma ya fiyato shi. To yanzu kuma kai ne dai zaka sake jika tsumma ka sa a ƙofar hanci ta dama da ta hagu dan ka fito da dattin da yake ciki a madadin shaƙa ruwa da tacewa. Kun fahimta ko? To kaga wajen wanke sauran gaɓɓai duk wannan baka da matsala. Ka kammala masa alwala, to kuma sai ka wanke kanshi. Zaka ɗebi ruwa cikin tafin hannu ka haɗe kanshi duk gaba ɗaya da wannan ruwa, ko ina ya taɓa, ka sake ɗeban wani ka zuba, ka sake ɗeban na uku ka zuba. To daga nan gurin kuma sai ka samu ko sabulu ko wato ainihin magarya, tunda a da magarya ake amfani da ta a matsayin sabulu. Garin magarya ɗin bayan an daka ta, idan aka sa a cikin ruwa aka karkada haka za ga yayi kumfa kamar sabulu. To da shi suke amfani a matsayin sabulu. A yanzu ya halatta kai amfani da sabulu, ka sa a cikin ruwa ka kada ta yadda zai kumfa. Wannan kumfan za ka riƙa ɗauka kana wanke jikinsa da shi. Bayan ka gama wanke jikinsa da wannan kumfan, ruwan da ke kwance a ƙasa wanda shi ba mai kumfa ba ne, sai ya zanto da shi za ka yi ɗauraya. A yanzu idan baka yi haka ba, ka riƙe sabulun a hannu ka gaggoga a jikinsa, sannan ka ɗebo wannan ruwan ka sa, ka sake wankewa sau biyu, ka sake ɗebo ruwan ka sa, ka sake wanke na uku, ka sake ɗebo ruwan ka sa, duk ya halatta. Tunda manzo Allah ce ku wanke ta ko sau uku ko sau biyar ko sau bakwai in kun ga hakan ya dace. Ma'ana ana son dai a yi mai mara. Kaga za a wanke da sabulu, za a sa ruwa a ɗaure, a sake sa sabulu, a sake sa ruwa a ɗaure har sau uku ko sau biyar ko sau bakwai. Idan an yi haka shikenan an riga an gama wankan gawa. Shikenan sai magana a sa mutum likkafani, kuma za a sa masa almisk turare, sai kuma a sa masa likkafani. Ina fata an fahimta. To kaga wannan abu ne kaga da yake bukatan karatu, ba a al'ada ake yin shi ba, kuma baya da wahala, amma kuma duk sai rikitar da mutane su ɗauka cewa ya kai wani matsayi na dan in dai mutum ya iya wankan janaba, to wannan sufar ita ce wankan gawa. Bambancin nan yi wa mutum ake yi, can ku shine ke yi da kansa. Sannan can akwai batun kurkure baki da shakarwa, wanda nan gurin kuma ba haka za a yi ba, ga abin da za a yi a makwafin wannan kamar yadda muka ba da misali. Ina ba ta an fahimta. To wannan shine. To kaga lokacin da wato ainihin zaka yi wa mutum alwala, kaga zaka fara ɓangaren dama sannan hagu. Sannan kuma lokacin za a yi wankan za ka kware ruwa a jikinsa, kaga zaka fara da ɓangaren tsagin sa na dama sannan ɓangaren hagu. Idan ka wanke wannan damar sai ka wanke hagun ɗaya kenan, ka sake wanke daman, ka sake wanke hagun biyu kenan, har zuwa uku mafi karanci kenan, ko sau biyar ko sau bakwai, uku ko biyar ko bakwai. Haka mutum zai yi. Haka manzo Allah nuna a cikin hadisi sallallahu alaihi wa sallam.
Kar maka Allah, mace ne za ta jefa kanta?
Eh
Mace ne za ta jefa kanta mace.
eh, hadisi ya nuna tsefe kanta. Haka manzo sallallahu alaihi ya nuna. Idan aka tsefe kanta to sai a yi mata surin gashi guda uku, ɗaya a dama, ɗaya a hagu, ɗaya kuma a tsakiyar kanta ko daga baya nan wajen ƙeyarta. A kasa gashin kashi uku nan a ture, a yi mata irin kalaba ɗin nan da mata suke kawai kukkulle shi za a yi da gashi ɗan uwansa. Ba za a binne ta ba ko a ce za a yi mata wanka da cikakken kitson da ta yi, sai an warware shi. Wannan ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai fa in mara lafiya, in gawa ta zanto kamar ta yi wani kwanaki ba a gano ta ba, ta yadda jikinta ya fara canjawa, wajen kunce kitsanta zai bayi zuwa ga alalata gawar a katanta ta duk fata ta sassafule, to wannan sai a haƙura saboda wannan larura. Kaga koda wajen sa sabulu a wanki, wannan ai gawar da take lafiyayya kenan. Amma gawar da ya kasance kamar wani hadari aka yi na mota, ina maganar sa sabulu, duk mutum jikinsa yayi kata kata, wani ɓangarorin su ma can aka ɗauko, can aka ɗauko, aka har hada shi. Wannan kawai sai dai a yayyafa ruwa a haka a madadin wanka, tunda ba gaban da zaka wanke. Ko ya kasance mutum ya faɗa ruwa yayi kwanaki sannan aka gano shi, kaga kana iya jin jikinsa ma yana iya sabulewa. To wannan ma kaga sai dai a zuba ruwa din a haka ba tare da wani sa sabulu a diddirzawa ba, maganar dirzawa, ina mutum zai dirza, ina mutum zai wanki, gurgurdan yadda aka samu kai a cikin abin da za a yi kenan. Allahumma amin.
Wannan yanayin likafani.
Eh,
Yanayin likafani.
a ba malakan da likafani ko muka yi ba, yanzu nan gurin wanka muka yi dan shine magana dangantakar magana ta zo. In mun zo kan likafani ko ma yi magana a kansa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah Allah shi kare da gare shi ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idan ta'ala ahadukum falyabda bil yumna, idan ɗaya ku zai fara sanya takalmi ya fara da dama, wa idza naza'a falyada bi shimal, amma idan zai kwabe to sai ya fara da hagu. Litakun al yumna awwalahuma tun'alu, kafar dama Ta zanto ita ce farkon wadda za a fara sanya wa takalmi, wa akhiruhuma tunza, ita ce ƙarshen wadda za a kwabe mata takalmi. Manzo Allah ya kai mutuka wajen bayani. Idan baka fahimci wancan jumla ta farko ba, ka fahimci wannan ta biyu. Dan ya ce idan mutum zai sanya takalmi ya fara sa dama, in zai cire ya fara cirewa da hagu. Sai ya ce dama ta zanto ita ake farawa da ita wajen sawa, ita ce ta ƙarshe wajen me, wajen cirewa. Wa akhiruhuma tunza. Muttafaqun alayhi. An Hafsa radiyallahu anha, an karɓo daga Hafsa, Allah ya kare da gare ta, Hafsa bint Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana yaj'alu yaminahu li ta'amihi wa sharabihi wa thiyabihi wa yaj'alu yasarahu lima siwa zalika. Tace kana yaj'alu yaminahu li ta'amihi, manzo Allah ya kasance yakan sanya dama wajen abincinsa, wa sharabihi da abin shansa, wa thiyabihi da tufafinsa. Zai fara ci da hannun dama, zai fara sha da hannun dama, zai fara sanya tufafi da ɓangaren dama. Wa yaj'alu yasarahu lima siwa zalik, amma yakan sanya hagu a abin da ba wannan ba. Rawahu Abu Dawuda wa ghayruhu. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idza labistum, idan kun yi nufin sanya tufafi, wa idza tawadda'tum, idan daban amma ma'anar ɗaya ce. Hadisun sahihun rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi bi isnadin sahih. Wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah shi kare da a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ata minan, manzon Allah tsara mun tabbata gare shi ya je Mina, fa atal jamrata, sai ya je wajen jifa, faramaha, sai ya jefi abin jifa din, thumma ata manzilahu bi Minan, sannan ya koma gidansa da ke Mina ko masaukinsa da ke Mina, wa nahara, ya soke raƙumansa. Thumma qala lil hallaqi, sannan ya zo ya ce wa wanzami khudh, fara, wa ashara ila janibihi al-ayman, ya fara da tsagin kansa na dama, ya ce fara ta nan, ya ce da wanzami. Thumma al-aysar, in ka gama da shi sannan ka zo ta nan na hagu. Thumma ja'ala yu'tihi an-nas, sannan wannan gashi da aka aske kashin kansa da shi, gashin kansa da aka aske sai ta baiwa mutane, dan mutane suna tabarruki da gashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko mara lafiya a wancan lokacin ya kamu da rashin lafiya, akan jika sumar manzon Allah a cikin ruwa a yayyafa masa, da izinin Ubangiji a ga ya tashi. Wannan albarka ce da Allah bai wa jikin manzon Allah, kuma khususiyya ce tashi. Bayan annabi ya bar duniya, Abubakar ya zama halifan manzon Allah, shine limami a Idi, shine limami a kamsu salawat, shine limamin juma'a, shi yake jagoranci a fita yaki. Amma daidai da rana ɗaya ba a taɓa ganin shi kuma ya ce a yi masa aski ya bayar da su masa mutane su raba ba. Ba a kiyasin wannan. Haka Umar, haka Uthman, haka Ali, ba ɗaya daga cikinsu da aka taɓa tara ruwan alwalarsa a kasko ko a ƙwariya ko a wani mazubi aka raba mutane ko suka sha suka yi wanka, a ce a sha a shafa sadaka kuma sai an yi niyya. Ba a taɓa yin wannan ba, wani bai taɓa yin wannan ba cikinsu. Haka yanzu duk wanda ya zo ce shi ma a yi wa wasan gashin kansa, a yi wa wasan ruwan alwalarsa, ya kurkure baki ya ba mutane su shanye, billahi allazi la ilaha illa huwa sun zama kazamai, kuma babu wata albarka da za su samu. Tatattun kazamai kenan. Kawai wani kurkure baki ba ka sha, ka sani ma ko baya aswaki. Saboda haka wannan ganganci ne. Amma yanzu kaga da da'awar shehuna sai wani shehi ya zo sai ya riƙa tara ruwan alwalarsa ana ba mutane, ya kurkure baki a ba mutane. A nan abin da yake so ya ce mana yana takara da manzon Allah. Mu ko mun san wane shi. Hassan da Husaini jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani tarihi da kake da shi wanda sun taɓa yin haka. In kai ka ce jikan manzon Allah ne, dan kowane shehi yana fakewa ya ce jikan manzon Allah ne. To ai Hassan da Husaini shine jika bisa ga ƙararan nassi wanda ido ke gani. Duk wani wanda ba shi ba kuma jikan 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 manzon Allah ne. Ma'ana sai an bi mata takala nawa. Amma Hassan da Husaini ƴaƴan Fatima ne, Fatima kuma ƴar manzon Allah. Kaga jika kai tsaye kenan. Ba ɗaya daga cikin su da ya taba aske gashin kansa aka yi wa wasan sumarsa ko aka tara ruwan alwasa a kwatanniya ko a wani kasko ko a wani abin nan aka raba mutane ko aka sha. Duk abin da shehine suke yi suna yaudarar mutane ne, ba gaskiya ba ne ba. Manzon Allah shine wanda yake mutahaqqiqul barakati, mai tabbatacciyar albarka ta ɓangaren ruwan alwalarsa, ta ɓangaren ruwan tsarkinsa, ta ɓangaren ruwan abin nan gashin kansa, ta ɓangaren duk wani abin da ya taba ko ya zauna ko shimfiɗar da ya zauna ko rigar da ta taba jikinsa, duk wannan tabbas ne cewa suna da albarka.
Riga ta taba jikin manzon Allah kuma ta zo ta taba ka, ai ba ƙaramin riba ba ne ba wannan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sha'awar wani tufafi, wani bawan Allah da ya kawo masa, yayi sha'awar tufafin ƙwarai, sahabbai sun fahimci haka. Manzon Allah ya sa ya fito da wannan tufafin a jikinsa, duk jama'a suka gani, kowa ya ga manzon Allah ya burge da wannan tufafin. Sai wani sahabi ya zo ya lako ce, manzon Allah da Allah ka bani wannan riga. Manzon Allah ce kana so? Ya ce eh ina so. Ce shikenan. Ya koma gida ya kwabe, ya tattaro da ya kawo ya bashi. Sai sahabbai suka ce amma kai wallahi wani baka da kirki, yanzu manzo Allah ya sa abu yayi ado, kowa ya gaishe da jin daɗi, sai ka so kana cewa kawai manzo Allah cire baka. Yace wallahi ba wai dan roƙo ba ne ba, fata na rigar da ta taba jikin manzon Allah ta taba jikina ko ma ta zama likafani na. Mai rawaito hadisin ya ce ita ko ta kasance likafaninsa bayan ya mutu, da ita muka masa likafani. To kaga wannan ana neman albarkar jikin manzon Allah, ana neman albarkar ruwan alwala. Idan yayi alwala aka tara jama'a kamar sun kashe kansu wajen wawasan ruwan alwala. Idan an yi masa aski, sumar gashin kansa da aka aski kamar jama'a sa kashe kansu, kowa na son ya ɗauki rabansa. To wannan khususiyya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ba a yi masa haka ba, da Umar da Usmanu da Ali duk ba a yi masa haka ba, Imam Malik ba a yi masa haka ba, Shehu Usmanu ma ba a yi masa haka ba. Da haka ko dai ka ce kana bin Annabi kai tsaye, ko ka ce kana bin Abubakar da Umar da Usmanu, ko ka ce kai kana bin Imam Malik, ko ka ce kana bin Shehu Abdul Qadir, ko ka ce kana bin Shehu Usman dan Fodiyo, dukkan waɗannan ba wanda aka yi wa wannan. Da haka idan ka yanzu ganganci kai, ka yi shishigi, ka wuce gona da iri cikin addini. Wannan hadisi na Anas dan Malik, fa atal jamra, ta ya je wurin jifa da ake kira aljamra. Kaga ba a cewa jifan shedan, wannan jifan shedan fa baka ganin shi a littafin addini, mu ne muke faɗa da Hausa jifan shedan, amma asali fa atal jamra, ta jamarat sunan wuraren da ake jifa da. Wannan sai yake nuna a sai idan mutum ya kwana a Muzdalifa, idan ya zo Mina da safe, farkon abin da yake fara yi jifa, ya jefi jamratul Aqaba ta ƙarshe wadda daga ita sai Makka. Sannan abu na biyu sai me? Sai yanka. Sannan abu na uku sai me? Sai aski. Tun je ya ce fa'atal jamrata faramaha, ya zo ya jefi jamratul Aqaba, thumma ata manzilahu, sannan ya koma masaukin sa na Mina, wa nahara, ya soke raƙumin sa, kaga sai yanka kenan abu na biyu. Thumma qala lil halaki, kaga sai zaka zo wajen aski. To amma manzo Allah yana cikin hadisi, idan da ka zo Mina aski aka fara yi ma kafin jifa ya halatta, idan da kai jifa sai kuma kai aski kafin ka je kai yanka kuma duk ya halatta. Manzo Allah ce la haraj. Amma ka tafi da shi a wannan jerin shine mustahabi idan ka sami cikakken koyi da manzo Allah. Ka fara jifa, sannan abu na biyu soke raƙumi ko yanka dabba, sannan abu na uku kuma shine aski, sannan abu na huɗu ka je ka yi tawaful ifada. Wa fi riwayatin lamma ramal jamrata, a wata riwaya yayin da manzo Allah ya jefi a bar jifan nan ta jamratul Aqaba, wa nahara nusukahu, ya yanka dabbarsa ko ya soke ta, wa halaka, ya kuma sa aka yi masa aski, na walal halaka shiqqahu al-aymana, wato da ya so da ya niyyar a yi masa aski sai ya fara miƙawa wanzami tsagen kansa na dama, fa halakahu, ya aske, thumma da'a Aba Talha al-Ansari, sannan ya kirawo Abu Talha al-Ansari, Allah shi kare da gare shi, fa atahu iyahu, ya tattara gashin ya bashi, thumma nawalahu shiqqa al-aysar, sannan manzo Allah ya miƙa wanzami tsagen kansa na hagu, fa qala, sai ce ihlik, aske, fa halakahu, ya aske, fa atahu Abu Talha, sannan ya baiwa Abu Talha ya ce kwashe sauran ka hada, fa qala, sai ce iqsimhu bainan nas, rabawa mutane gashin su yi tabarruki. Dan manzo Allah mai tabbatacciyar albarka ne, amma kowane shehi ne yanzu kuma kyautata zato ne, kila yana da albarka, kila bai da ita. Ba mu da to muna da nasi ne, kila ne, kila wakala, kila yana da albarka, kila bai da ita. Sannan kuma dai nasi bai nuna an yi koyi da annabi cikin wannan ba, dan da an riga koyi da waɗancan da muka lissafa sun riga kowa yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mu takaita haka, abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya kai mana. Assalamu alaikum warahmatullah. Shin gaskiya ne mace za ta iya wa mijinta wanka idan ya rasu ko shi ya yi mata wanka? Eh, gaskiya ne. Hadisin da ake hujja da shi shine Ummuna Aisha take cewa inda za a dawo mana gaba ta koma baya, da ba wanda zai wa annabi wanka sai matansa. Ma'ana mun yi sakaci mun bari waɗansu suka yi masa wanka a madadin mu masa da kansu. Da haka dai ma'aurata waɗanda suke tare da juna lokacin da ɗaya ya rasu, to ɗayan zai wa ɗan uwansa wanka. Kana tare da mace sai ta rasu, Yayin da take ƙarƙashin igiyar aurenka to za ka yi mata wanka, ko kai kada su to ita kuma za ta yi maka wanka. Amma matar da ka taɓa aure a da sai ka sake ta kuma ta je ta fita daga idda, ko ta yi aure ko ba ta yi aure ba, yanzu ta zama wata mace ajnabiya, da haka kaga ba za ta yi maka wanka ba, ko da akwai aure a tsakaninku a da, amma yanzu ai babu auren.
To malam, ko da akwai mata waɗanda za su yi ya kasance dai akwai.
Maganan halacci fa ake ba, abin da ya tambaye ni kenan halacci. Me hukuncin yin wankan gawa da kanwa? Duk abin da ake amfani da shi don kusa da datti ya halatta, sawa'un kanwa ce, sawa'un magarya ce, ko wani abin na daban, ko sabulu kamar yadda muka faɗa. Duk abin da zai zama zai kawar da datti idan aka amfani da shi wajen wankan gawa ya halatta. Me gaskiyar cewa Annabi sallallahu alaihi yana yin azumi ranar Litinin ne domin ita ce ranar da aka haife shi, kuma ya taɓa yin yanka domin tunawa da ranar haihuwarsa, kuma an ce hadisi ne? Wato inda ku kuke bani mamaki Ahlus sunna, kullum kuna zuwa wajen karatu, amma wai kuma kowane irin abu ya faru sai ka nemi malamin ka ya ba da ansa. Ma'ana duk karatun da ake shekara 10 sai ya kasance mutum baya iya ba da ansa. Yanzu wannan maganar azumin Litinin da Alhamis, dan Allah so nawa ko a littafi ko a fatawa aka karanta shi, ko a nan ko a Biyar Road ko a Bayero ko a Gadon Kai, so nawa aka karanta shi? To sai kuma wani zo faɗa maka wata ƙarya kuma sai ka yi ta. Wallahi abin yana ɗaure mun kai ƙwarai da gaske. Wallahi kuna wahalar da mu sosai da sosai. Ma'ana ɗan ƙanƙanin abu kuma sai ka sake komawa. Kuma yanzu ne in na faɗa wani abu kuma tsautsayi ya sa ana maulidi a kusa da gidanka, an sa lasifika ta kalli gidanka, aka faɗo wani abu kuma baka iya ba da ansa, kuma sai ka tare ne gobe kuma ka ce kuma sun ce kaza. Wannan yana wahalarwa, yana wahalarwa sosai da sosai. Game da masu rubutu da hannun hagu, shin wannan akwai laifi a kai? Idan mutum Ubangiji ta'ala ya halicce shi zanto ba hago ne, baya iya rubutu da dama ko da zai yi sai da hagu, to wannan babu laifi dan yayi da hagu. Amma da zai daure ya koya da damar zai iya. Dan dukkan mu din ta fuskar halitta haka Allah ke yin mutum, ko ya zama badame ko ya zanto ba hagu. To amma za ka ga masu waɗansu sana'o'i na yau da gobe sukan matsantawa kansu ta hanyar horo da training har ya zanto suna iya sarrafa kowane hannu, ko na dama ɗin ko na hagu, a sakamakon yau da gobe. To tun da haka ne, dan me ba za ka koyi daman ba dan ka dace da abin da manzo Allah yake son kai? Kuma ka duba ko da ƴan ƙwallo ƙwarewarsu ta kai ta kowace ƙafa ma mutum zai iya yin ƙwallon da ita, ko ta dama ko ta hagu, tare cewa dole dai ba dame ne a asalinsa ko ba hagu. To amma me yasa yake iya buga ƙwallo da kowace ƙafa? Horo, tilastawa kai da koyo. To da haka wanda baya iya rubutu sai da hagu, shi ma in ya tilastawa kansa yau da gobe yau da gobe zai iya da me? Da dama. A karan fara ka rubutun ba zai kyau ba, zai caɓe. To amma dan ka sai katon exercise ka ce sai ka cika shi kana ta yi, insha Allah inda ka sai exercise guda biyu ko uku, to kafin su kare ka iya da dama. Ko musamman ka sa niyyar ka cewa kana yi ne dan ka dace da falalar yi da dama din da manzon Allah ya bayyana. Da haka bai kamata mutum ya ce ni haka Allah ya yi ni kuma haka zan tafi ba, in dai zai iya yi. In mutum ya kasa ya koya dan wani baya da baiwar koyo, to kuma wannan babu yadda ka iya, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Wannan ba na iya, ban iya karanta takardar ba, ban gane rubutun ba. Wanda ya rubuto da fensir takardar rubutu abin nan wasiƙa biyu ce, a abin nan tambaya biyu ce, amma duk ban gane ba kowace.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, dangane da wankan gawa, wajen yin wankan akan matsa cewa malam sai an dafa ruwan zafi an kawo shi za a amfani da shi. Akwai wani nasi ne ko a'a kawai dai?
Ba wani nasi da ce sai an dafa ruwan zafi. Idan lokacin sanyi ne aka ce za a dan dumama ruwan, babu laifi, saboda masu wankan kasu wahala. Amma shi mamaci kan yana da shi'uri, yana da feelings da zai gane cewa wannan ruwan sanyi ne ko ruwan zafi ne. Amma su wanda za su yi idan lokacin sanyi na hunturu ne, malamai suka ce babu laifi a dumama ruwan Ba wai a tafasa shi ya tafasa ba, a dumama yadda ba zai musu wahalar tabawa ba wajen yi masa wanka. Amma wace aka yi dole ba ne ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karkallah, dangane da musafaha wanda ya gabata a can baya. To da kwai su bayan Allah wanda Allah ta'ala ya kaddara musu hannunsu na dama bai amfani. Amma su ɗaga shi ko da ɗaga sun taɓa kuma wajen musafaha suka yi da dama su ɗaga ya kamata.
Eh, mutumin da hannunsa na dama baya iya amfani ya shanye, lokacin da kai zaka yi musafaha da shi, kai ne zaka ɗauki nauyin kama hannun daman, tunda kai kana iya kamawa, shine ba zai iya kama ka ba. Tunda kai kana da dama kuma zaka iya amfani da ita, sai ka kama hannun nashi na daman a madadin musafaha. Tunda abin da ake nufi da shine haɗa dama da dama. An samu damar an jimƙe hannu, shikenan. Ba a samu dama ba saboda uzuri da shari'a za ta iya karɓa kamar wannan, kaga ai baya da wani laifi. Amma ba za mu ce kuma shikenan sai a komar da musafahar ta koma da hannun hagu ba, tunda kai kana da damar. Sai dai in ya zanto wani hannunsa na dama ya shanye, wani ma hannunsa na dama ya shanye, to kaga ɗaya ya kama hannun ɗaya duk ba za ta iya yiwuwa ba. Sai suka yi da hagu, to sai dai wannan kuma sai mu ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma ko da wannan idan ɗaya ya taho suka haɗa hannun haka, ai ba sai sun riƙe ba, lallai ai amfani da dama.
Wallahi kamar su ɗin sun saba idan ma ba sa ma ta riƙe wannan ɗin cewa su miƙo hannun ba.
To abin da sa suka saba rashin sani, shikenan sai a bar su akan haka. Idan mutum ya saba da sabo sai a ƙyale shi, ko ya saba da bid'a sai a ƙyale shi kan bid'a. Ai ba a ƙyale mutum akan abin da ya saba, sai a ƙoƙarin shirye da shi zuwa ga abin da yake shine mafi alheri.
Malam, abin da yake faruwa dai akwai waɗansu ko ana yanke mutum farce ko yana cin abinci ko yana wani abu da dama, kawai in wani abokin sa ya zo sai kawai su miƙa hannun hagu da hagu.
Wannan bai kamata ba. Kasancewar mutum yana cikin cin abinci ko ana yanke masa farce sai abokinsa ya zo, to a lokacin musafahar ta faɗi da kai. Ita musafahar mustahabbi ce gaba ɗaya hukuncinta. Sallama ita ce wajibi. Idan na zo na same ka dole in ce assalamu alaikum bisa ga zance mafi inganci, kuma kai ma dole ka ce wa alaikum assalam. Amma mu haɗa hannu da hannu kuma wannan mustahabbi ne. To mustahabbin nan an samu uzuri na ana yanke ban farce ko ina cikin cin abinci kuma ina son dole sai na yi aiki da shi, to ko dai in cewa mai yanke hannun saki, mai yanke farcen saki mu gaisa tukuna, ya saki mu gaisa kuma a koma a ci gaba. Duka wannan zai buƙace ka rabin minti. To akan haka a madadin kai wannan sai ka mika hannun hagu, ai ka saba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kana cikin cin abinci sai kai haƙuri har sai an gama. In an gama sai ai musafahar. Tunda ko mutum sallama ya zo ya maka wadda an sa sallama wajibi ce, sai aka yi dace daidai lokacin da ya maka sallama kai kuma da abinci a bakinka, ai ba wajibi ba ne ka ansa, sai ka ƙyale har sai ka gama taunawa ka haɗiye wannan abincin, sannan sai ka ce wa alaikum salam. Amma ba za a ce daga yin sallamar kuma dole ka ansa ba, dan wannan zai bayu zuwa ga ka kware ko ma ka shaƙi ya zama mutum wata matsala ta daban. Ka'idar shari'a shine la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj. Ba mu sanya muku kunci a cikin addini ba. Da haka sai mutum yayi abin da shine zai yi.
Malam Hamad.
Babin ta zai zo nan gaba.
Assalamu alaikum.
Da hamma da atishawa da komai duk babin su zai zo nan gaba.
Karmakallahu, dangane da tabarruki, na ga wasu tun yara ƙanana haka suka ta zuwa ko suka abin nan ɗin sun taɓa suga suna sha, wannan halacci ne ko dai ganin dama ne?
Wai me yasa kuke haka ne? Kai ne fa na ce maka khususiya ne na annabi. A ce za a nemi tabarruki na abincin da ya ce rage ko ruwan da ya taba ko ruwan da ya alwala ko wannan, na ce khususiya na ba wa Abubakar da Umar, sai ka ce kuma yaro ƙarami ya rage a zo a sha, kuma shi kuma fa me hukuncin sa? Me amfanin duk maganar da na dazu? Kaga na'am.
Malam, wajen kwanciya.
Ban ji ba.
Wajen kwanciya.
Wajen kwanciya mutum zai kwanta da tsagen jikinsa na dama. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Idan barci ya ɗauke ka ka juya akan hagu babu laifi. Idan bayan ka kwanta da tsagen jikinka na dama sai ka ji hannunka ya gaji kuma ya kage, kana buƙatar juyawa hagu, babu laifi. Amma a karan farin da zaka fara kwanciyar lalle ka kwanta a tsagen jikinka na dama. Ko da minti 5 minti 10 kai daga baya ka juya hagu lokacin ba kai laifi ba, sawa'un kana farke ko kuma kana bacci. Dan mutumin da yake cikin bacci kaga baya da hukunci. Rufi alqalamu an salat. Ina fata an fahimta. To sai mu takaita kan haka sai darasi na gaba idan Allah ya kai mu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tun kafin Annabi Musa ya dawo, ya ce da su: ya qaumi, ya ku mutane na, inna ma futintum bihi, hakika an jarrabe ku bihi da wannan dan maraki. In ba dan jarraba ta Ubangiji ba, ta yaya za a yi dan marikin da a gaban ku aka kera shi da kayan adon da kuka kayo dakon su, amma a ce muku Allah ne abin bauta kuma ku bi? Wa inna rabbakum arrahman, ku sani Ubangijinku shine wanda yake da sifa ta rahama. Dan maraki ko baya da sifa ta rahama. Da haka fattabi'uni, ku bi ni, wa ati'u amri, ku bi umarnina. A nan gurin Fakhruddin Razi ke cewa Annabi Haruna alaihi salam ya rattaba, ya jeranta maganganu guda huɗu, kowace tana da sako da take isarwa. Magana ta farko, zargin aikinsu da ya ce da su: ya qaumi inna ma futintum bihi, jarrabar ku aka yi da shi, in ba dan an jarrabe ku da wannan ba, ai bai cancanta a ce ku bauta dan mariki ba. Nan zargi yake dangane da ibadarsu ta bautar dan mariki. Magana ta biyu, fuskantar da su zuwa ga mahaliccinsa ta hanyar suna da sifarsa. Wa inna rabbakumur Rahman, lalle ar-rahman suna ne cikin sunayen Allah, sannan kuma yana kunshe da sifa, ita ce sifa ta rahama wadda ta yalwaci komai. Wasi'at rahmati kulli shay fa sa'aktubuha lil ladzina yattaquna wa yutuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minun. Rahama da ta yalwaci halittun da ke sama da halittun da ke ƙasa gaba ɗaya. Wannan dan marikin ko baya da sifa ta rahama, ina fata an fahimta. Kuma ba ma wanda ya mayar da shi ya zama ilahu in ba ku da kuke nan ba, wani wanda yake wani wuri ma bai san da shi ba. Amma Allah kuwa shine ilahu a sama, shine ilahu a ƙasa. Kaga tunatar da su mahalicci subhanahu wa ta'ala ta hanyar sunayensa da kuma sifofinsa, domin ar-rahman ya ƙunshi suna, ya ƙunshi sifa nan take. Sannan kuma sai tabbatar musu da annabta, fattabi'uni, kubini. Ba wanda yake cancantar ya ce ku bi ni sai annabi ko mai cin gadon annabi. Annabi zai ce ku bi ni kai tsaye, dan ni aka tilasta muku cewa ku bi ni din. Mai cin gadon annabi zai ce ku bi ni in kai ku zuwa ga turbar annabi, ba zuwa ga hanyarsa shi da ya kirkiro wa mutane ba. Sannan kuma sai ja su zuwa ga tsari na shari'a, shine at-ta'a wa ati'u amri. Ya jeranta abu, wannan ake fara gabatarwa, sannan wannan, sannan wannan. Duk da irin wannan salon magana da ya bi da nau'an zance da ya bi cikin jimloli gajeru guda huɗu, wadda kowace ke ɗauke da saƙo na musamman, amma ba su ji ba. Qalu, sai suka ce lan nabarha alaihi akifina, ba za mu rabu da shi ba muna bautata masa shi wannan dan maraki, hatta yarja ilaina Musa, har sai Annabi Musa ya dawo ya sabe mu akan haka. Haka suka ce da shi. Qala, Annabi Musa ya dawo kenan. Ya Harunu, ya ce ya kai Harun, inji Annabi Musa, ma mana aka izra aitahum dallu, me ya hana lokacin da kaga sun bata Allah tattabi'ani, ka je ka bi ni. La din da ke cikin nan la ce da malamin suka ce sila ko za'ida, ma'ana ba ta cikin asalin jumla, ana kawo ta dan ƙarfafa zance. Ina jin mun sha faɗin wannan magana, wato kamar ƙara ta aka yi dan ta ƙarfafa zance, amma asalin zance ya Harunu ma mana aka izra aitahum dallu an tattabi'ani, me ya hana ka bi ni lokacin da kaga sun bata, ka bi ni maka je ka faɗa mun dan in taho tun kafin abin yayi nisa. Dan mai kai jinkiri, ka tsaya kai baka hana su da ƙarfi ba, kai ko baka bi ni ka je ka faɗa mun ba. Wato zargin da annan Musa kenan kewa dan uwansa Harun. Wato mun ce wannan ladin daɗi ce dan ta zo cikin Alqur'ani da irin wannan matsayi. Allah madaukakin sarki ya ce wa aqsamu billahi jahada imanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha qul innamal ayatu 'inda Allah wama yus'irukum annaha idza ja'at la yu'minun. Asalin zance annaha idza ja'at yu'minun. Allah ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Asalin sa fa wa rabbika, amma sai aka ce fala, aka yi daɗin la tawkidan lil ma'ana. Wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Haka Ubangiji ta'ala ce ya Iblisu ma mana aka Allah tasjuda iz amartuk, ya kai Iblis me ya hana ka yi sujada lokacin da na umarce ka, yani ma mana aka an tasjuda kenan, amma sai aka ce Allah tasjuda iz amartuka cikin suratul A'raf. Amma cikin suratul Sad Ya Iblis ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al-alin. Fadin sa cewa ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya ya nuna faɗin sa cewa ya Iblis ma mana aka alla tasjuda iz amartuk, la din ƙari ce, domin a can gurin ba a kawo ta ba. Da ko tabbatacciya ce cikin zance, da yadda aka kawo ta a can sai a kawo ta a can gurin. Haka la uqsimu bi yawmil qiyamah, haka la uqsimu bi hadha balad, haka fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun, haka fala uqsimu bi mawaqi'in nujum. Dukkan la a nan gurin za'ida ce ko kace mata sila, ji biha tawkidan lil ma'ana. An gane ku? Wani ke cewa tazakkartu laila fa ataradni sababatun wa kada samimul qalbi la yataqatta'u. Wayatuna laila, nan take sai bege ya malalo masa cikin zuciya, wa kada samimul qalbi la yataqatta'u, saura kiris zaran zuciya da ya yanke, sai kawo la tawkidan lil ma'ana, amma asalin zace wa kada samimul qalbi yataqatta'u, amma sai ce wa kada samimul qalbi la yataqatta'u. Ala kulli hal, ya Harun ma mana'aka iz ra'aytahum dallu alla tattabi'ani, ay an tattabi'ani, afa asaita amri, ka saba umarni na kenan baka bi ni ba. Abinda Annabi Musa ke ne ce kala, sai Annabi Haruna ce yabna umma, ya dan mahaifiyata. Malamai suka ce dangin uwa da dangin uba wa ya fito sai da jin kai? Ai uwa ɗaya uba ɗaya suke tsakanin Annabi Musa da Annabi Harun, amma sai ya tunatar da shi dangantakar uwa saboda akwai tausayi a cikin ta sama da dangantakar uba. Sai ce yabna umma, ya dan mahaifiyata, ya wanda muka sha nono ɗaya, ya wanda muka fito ciki ɗaya, la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si, kar ka danki gemu na ko kaina kana jijjigawa. Inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'il, tsoro na ji kar ka ce da ni na raba kan banu Isra'ilawa, walam tarqub qawli, ka ce da ni ban tsare maganar ka ba cewa ukhlufni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabilal mufsidin. Na tabbatar in nace ku bari waɗansu za su bi ni, waɗansu kuma su ki bi na. To idan muka haɗu ni da wanda suka bi ni, lalle za mu yi rikici da waɗanda suka ki bi na, sai ya zanto na zama sanadiyar rabuwan kansu. Sai na yi shiru duk da na ƙi abin a zuci, na faɗa da baka, amma ban yi abin da kake tsammanin zan yi ba na in je in bi ka saboda jin tsoron karkace na raba kan banu Isra'ilawa. Shine hanzarin Annabi Harun alaihi salam. Saboda Annabi Musa alaihi salam ya kama shi ya jijjiga shi, akhadha bi ra'sihi bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, wato ya kama kansa yana jan shi. Can gurin an ce ya kama kansa, a nan gurin kuma sai ya ce ya buna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, ka daina kama kaina tare da gemu na kana jana da ƙarfi, wato dan nuna zargi kan abin da na yi, abin da yasa na yi kaza saboda kaza saboda kaza. To a nan gurin malamai suke kafa hujja da cewa ashe gemu sunnar annabawa ne gaba ɗaya, ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kadai ba. Dan gashi Annabi Haruna yana da me gemu, la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Kuma kan tunda yana da shi lalle wato ainihin annabi sallallahu alaihi wasallam zai tsayar kenan, tunda annabi Lut yana cikin annabawan da aka lissafo cikin wutilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi, Annabi Ibrahim narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu ishaqa wa Yaqub, Annabi Ishaq da kuma Yaqub, kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Daud wa Sulaiman wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Ulaika alladhina hada Allahu atan ƙarshe fa hudahu muqtadi. Ulaika alladhina hada Allah, annabawan da duk aka lissafo maka a baya, fa bi hudahu muqtadi, da shiriyarsu zaka yi riko. Aka ce dawa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yana daga cikin shiriyar annabi Harun ya tsare me ya tsaye da gemu cikin aka lissafa a nan gurin. Sannan lalle annabi sallallahu alaihi wasallam kenan zai tsaye da gemu, tunda Allah ce ulaika alladhina hadallahu fa bi hudahu muqtadi. Shi yasa aka tambaye Abdullahi dan Abbas, shin za ka yi sujada a cikin suratu Dawud wajen wazanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an?
Wa anab fa ghafarna lahu zalik wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Yace zan yi. Wace kana da tabbas din manzo Allah? Yace ko da ban ga yayi ba yayi. Ce saboda me? Yace Annabi Dawud yayi. Annabi Dawud kuma yana cikin mutanen da aka lissafo a can cikin suratul An'ami, aka ce da manzo Allah ya riko da shirye su. Tunda Annabi Dawud yayi, lalle manzo Allah yayi, ko na gani ko ban gani ba, da haka ni ma zan yi. Tunda Allah ya ba da labarin Annabi Harun ya tsayar da gemu, ko da babu hadisi ko ɗaya da ya zo kan gemu, lalle manzon Allah ya me. Saboda haka duk masoyin manzon Allah sai me. To kuma ka gana Annabi Harun cikakke ne, dan in dan ƙarami ne za a iya kamu har a jashi ba zai kamu ba, ya nuna cikakke ne ke. Afa asaita amri? Qala ibn umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani isra'il wa lam tarqub qawli. Wato Annabi Musa yana zargin sa, shi kuma yana ba da hanzarinsa, baya son a ce ya zama shine sanadiyar rabuwar kan mutane. Kuma wani abu shine lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya zo ya samu mutanensa cikin wannan hali, kafin ya zo Allah ya ba shi labari, ya ce inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri, mun jarrabu mutanenka bayanka, ka taho ɗin nan wajen gani da mu, Samiri ya halakar da su. Ba ya san su halaka ba, amma tare da haka lokacin da ya koma ya je gansu da idansa gashi lalle sun halaka din, me ya faru? Alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay. Alluna din da aka rubuta ayoyin at-taura a ciki sai ya jefar da su saboda fushi. Ya kama dan uwansa yana jin shi, dan me yasa kai kaza, dan me yasa kai kaza. Shine manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce daga Abdullah dan Abbas, wanda hakimin ne saburi ya rawaito, ya ce lalle wanda aka ba shi labari da wanda ya gani da idansa ba sa daidai. Yace Annabi Musa Allah ya ba shi labari inna karfatan na qaumuka min ba'dika wa dallahum as-samiri, a lokacin da tafa at-taura da hannun shi bai jefar ba, amma da ya zo da idansa ya gani bai san lokacin da ya jefar ba. A sai laysal khabaru kal muayana, wato gani ya kori me, ya kori jike, dan da ya gani sai jefar. Walamma sakata an Musa al-ghadab akhadha al-alwaha wa fi nuskhatiha hudan wa rahmatul lil ladzina hum rabbihim yarhabun. To a nan kafin mu yi nisa, akwai wata magana da Imam al-Qurtubi ya kawo cikin tafsirinsa dangane da abin da ya shafi waɗannan ayoyi. Yace wa hadha kulluhu aslun fil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Wannan dukkaninsa abin da yake nunawa kafa hujja da wannan kissa ta abin da ya gudana tsakanin Annabi Musa da dan uwansa Harun dangane da umarni da kyakkyawa da kuma hana mummuna. Ma'ana dan me baka hana su ba, dan me baka bi ni ba, dan me baka yi kaza kaza ba, afa asaita amri wa anna al-muqima bainahum la siyama idza kana radiyan hukmuhu ka hukmihi. Wanda ya tsaya tare da masu aikata barna, musamman in ya da barnar, hukuncinsa kamar shi ma ya aikata ne. Malai ce wa qad madha hadha al-ma'ana fi Ali Imran wan Nisa wal Ma'ida wal An'am wal A'raf wal Anfal. Wannan ma'ana kamar yadda ta zo nan cikin suratul Taha, makamanciyar ta wajen umarni da kyakkyawa ko hani daga mummuna ta gabata cikin suratu Ali Imran da suratul Nisa da Al-Ma'ida da Al-An'am da Al-A'raf da kuma Al-Anfal. Sai ya ce wasu ila al-Imam Abubakar at-Turtushi, an tambayi al-Imam Abubakar at-Turtushi, Allah ya ji kansa, ma yaqulu sayyiduna al-faqih fi mazhab as-sufiyya, mai shugaban mu babban malamin fiqh zai faɗa dangane da mazhabin sufaye. Wa ulima harasa Allahu muddatahu, an riga an sanar da shi cewa annahu ijtama'a jama'atun min rijal, waɗansu mazaje sun taru, fa yukthiruna min zikrillahi ta'ala, a taro a cikin jama'a suna ambatan Allah wa zikr Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, da ambatan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Thumma innahum yuqi'una bil qadibi ala shay'in min al adib, sannan kuma da waɗansu 'yan sanduna a hannunsu suna buga fata, wato kamar wata ganga da suka yi ta fata, da suka ɗanka ta fata, suna ambatan Allah suna ambatan manzon Allah. Wa yaqumu ba'dhum yarqusu, wani sashin su su tashi suna rawa, wa yatawajadu, har ma yana rangaji, hatta yaqa magashiyan alaihi, har kaga mutum ya faɗi wanwas har ya suma. Wa yuhdiruna shay'an yakulunahu, a irin wannan wuri sukan kawo wani abu na ci ko na sha.
Hal huduru ma'ahum ja'iz? Shin ya halatta mutum ya je irin wannan tarukan? Aftuna ma'ajurina, ku ba mu fatawa, Allah ba ku lada. Wa hadha alqawl alladhi yadhkurunahu, maganan da suke faɗa din wanda suke hadawa da kiɗa lokacin da suke kiɗa, suna cewa ya shaykhu kuffa an dhunub qabla at-tafarruq wa zalal wa amal li nafsika salihan ma dama yanfa'uka al-amal, ma dama yanfa'uka al-amal, amma shababu faqad mada wa mashibu ra'sika qad nazal. Wa fi misli hadha wa nahwihi, a cikin irin wannan abu da aka hikaito da mai kama ma da shi wanda ba shi din ba, to ga jawabinsa. Yace mazhabu sufiya, kaga mazhabin sufaye irin masu kidan nan da wasa da rangaji da ambatan Allah da ambatan manzon Allah, batalatun wa jahalatun wa dalala. Batalatun zaman kashe wando ne, wa jahalatun jahilci ne, wa dalala bata ne. Wa mal islamu illa kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ba komai ne musulunci ba face littafin Allah da hadisan manzon Allah. Wa amma raqsu, amma kaga rawa, wa tawajudu da rangaji, fa awwalu man ahdathahu ashabus Samiri, farkon wanda ya fara kawo shi a duniya mutanen Samiri. Lamma takaza lahum ijlan jasadan lahu quwar, lokacin da ya rikar musu dan mariki da yake da sauti ake ji, qamu yarqusuna hawalaihi, sun kasance suna rawa a gefen wannan dan marikin, waye tawajaduna suna rangaji. Fa huwa dinul kuffari wa ubadul ijli, da haka addini na kafirai masu bautar dan mariki. Wa amma al-qadib, amma sanda da za a rinka buga ganga da ita da sunan addini, fa awwalu man ittakhadhahu az-zanadiqa, farkon wanda suka fara kirkiro shi cikin addini zindiqai, li yushghilu bihi al-muslimina an kitabillah, domin su shagaltar da musulmai su hana su koyon littafin Allah, su hana su koyon hadisan manzon Allah. Wa inna ma kana yajlisu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, abinda aka sani manzon Allah yakan zauna ma ashabihi tare da sahabbansa, ka annama ala ru'usihim at-tayr min al-waqar, kai ka ce tsuntsaye ne a kansu suke jin tsoron kasa tashi dan natsuwa. Haka sahabbai suke zama, ina rangaji ina rawa a wajen sahabbai. Fayan bage sultani, da haka ya dace ga sarki wa nuwabihi da mataimakansa an yamna'ahum min al-hudur fil masajidi, ya hana irin waɗannan mutanen zuwa masallaci wa ghairiha da sauran wuraren taron jama'a. Wala yahillu li ahadin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yahdura ma'ahum, duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe bai halatta ba ya je wurin waɗannan tarurruka. Wala yu'inuhum ala batilihim, kar kuma ya taimake su akan batar su. Yace haza mazhabu Malikin wa Abi Hanifata wa Shafi'i wa Ahmad bin Hanbal wa ghairihim min a'immatil muslimin. Wai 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 wai, kaji ba shine mazhabin Malik, shine mazhabin Shafi'i, shine mazhabin Ahmad bin Hanbal, shine mazhabin Abu Hanifa da sauran dukkan limaman musulmai. Ga littafin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an na Qurtubi, gidan kowa da akwai. Wannan shine tsari na sunna, ka faɗi abu sai ka faɗi mazdarin da ka ciro. Imam al-Qurtubi Abu Abdullahi kenan fa, gashi dai cikin littafinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, yana cikin malamin karni na 5 zuwa karni na 6, ma'ana ya bar duniya sama da shekaru 900 da suka wuce baya. Inda a yau wani ya faɗi wannan sai a ce kaza, kaga yanzu a nan wurin gobe sai wani ya ce Ja'far ya ci mutunci. Wannan shine rashin adalcin mu kuwa, ba mu muka kashe zoman ba, ratayo shi muka yi, shine laifin. Allah rufa mana asiri. To irin waɗannan maganganu na Imam Al-Qurtubi suna nan da yawa. Kaga dai ƙarƙashin waɗannan ayoyin da yake da muke fassarawa ya kawo wannan, dan haka na fito da littafin na karanta dan karan faɗa da baki a ce na wa Qurtubi ƙarya. Gashi nan cikin littafin sa, ku je ku duba. Ma'ana dukkan wanda zai shagalta da kiɗa da rawa, gwargwadon yadda ya ɓata lokaci wajen kiɗa da rawa, gwargwadon yadda ya jahilci Qur'ani da hadisan manzon Allah.